Kun ga shalelan sunna, an haife ta a sunna, a gidan sunna, ta rayu gidan sunna, an aurar da ita gidan sunna, ta kwankwaɗi sunna, ta ɗabbaka sunna, ta koyar da sunna, har ta zamo shugabar nisa'us sunna.
A wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke garin Potiskum, jihar Yobe. Ya ishe ki falala ki samu dace da addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi ma wa waɗanda suke masu yaɗa ilimi, waɗanda suka isar da saƙonsa da ya zo da shi. Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya saurari abin da na faɗa, ya fahimce shi, ya kiyaye shi, ya haddace shi, kuma ya isar da shi. Sai kin yaƙi shedan fafur, domin wanda yake yin aikin alkhairi shedan ya fi mai farmaki sama da wanda yake na shari, don wanda yake shari dama nashi ne, tawagar shi ce, bai da duki a kansa. Amma ke kin zo kin ce zaki kira mutane zuwa ga alkhairi, sai zo ya sa miki riya, ya sa miki ujbu. Za ki iya samun ƙalubale ta hanyar ɗaukar nauyin da'awar ita karan kanta. Da'awa sai da dawa, kamar yadda ake faɗa. Wani lokaci abin da za ki ɗauki nauyin da'awar, kina buƙatar littafi da za ki karatu, kina buƙatar littafin da za ki karantar da ɗalibanki, kina buƙatar waya da za ki bincike watakila a zamanance ki gano me malamai suka ce akan kaza, kina buƙatar data da za ki sa a wayarki ki sassauke karatuttuka ki ji, kina buƙatar kuɗin da za ki biya ki je makaranta, kina buƙatar transport da za ki wurin neman ilimi. In babu, akwai ƙalubale ko babu? Akwai ƙalubale.